Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya dakatar da kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman Auwalu Ɗanladi Sankara har sai an kammala bincike da hukumar Hisba ta jihar Kano ke yi masa. Gwamnan a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Bala Ibrahim ya sanya wa hannu, ya ce mataimakin daraktan zai bayar da damar gudanar da binciken yadda ya kamata tare da tabbatar da nagartar gwamnatin Jigawa. A makon da muke ban kwana da shi ne hukumar Hisba ta jihar Kano ta bayyana kama wani kwamishina a gwamnatin jihar Jigawa da wata mata aure a wani kango a nan Kano. Sai dai cikin wata sanarwa da daraktan kwamishinan ya fitar, ya musanta zargin cewa yana mu'amala da ɓata gari. A ci gaba da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar Kaduna, yanzu haka an fara kai kayan zaɓe a wasu mazaɓun bayan tsaiko da aka samu. Rahotanni sun bayyana cewa har zuwa ƙarfe 4 yammacin yau ba a fara kaɗa ƙuri'a ba a mafi yawancin mazaɓu sakamakon ƙin amincewa da jam'iyyun adawa suka yi domin babu wasu muhimman takardu a jerin kayan da hukumar zaɓe ta samar a cewar su. Wasu daga cikin mutane sun bayyana cewa mutane da dama sun koma gidajensu sakamakon rashin kayan zaɓe, yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da aikinsu na tabbatar da tsaro a sassan jihar. Haka zalika al'umma sun ci gaba da zirga-zirga ababen hawa duk da umarnin da gwamnati ta bayar na takaita zirga-zirga daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce yana da ƙwarewar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. Yayin da yake ganawa da manema labarai, Makinde a ziyarar da ya kai wa gonar Fashola da ke Oyo ya ce bai kamata a rinka hasashe ko neman jin ba'asin makomar siyasarsa ba. Gwamnan na Oyo ya ce yana da ikon yin magana akan abin da ya shafe shi ba tare da jin tsoro ba, a don haka zai yi magana a bayyane duk lokacin da yake da wani abin faɗa. Sai Makinde ya ƙara da cewa ba shi da ubangida a siyasa kuma babu wanda yake ɗaukar nauyinsa. A wani labarin kuwa, jam'iyyar APC ta jaddada cewa tana kan bakarta na shiga zaɓen ƙananan hukumomi duk da ke tafi, ni da cewa hukumar zaɓe ta KANSIEC bata karɓi sunayen 'yan takarar jam'iyyar ba. Sakataren yaɗa labaran APC na Kano Ahmad S. Aruwa ya bayyana cewa har yanzu maganar zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kano na gaban kotu. Ahmad S. Aruwa ya ce daga cikin abubuwan da suke kalubalanta shine yadda shugaban hukumar zaɓe da wasu kusoshi a hukumar ke riƙe da katin jam'iyyar na NNPP. Ya shawarci dukkanin 'yan takarar ciyamomi da kansiloli da su kwantar da hankalinsu tare da shawartar gwamnatin Kano ta mutunta hukuncin da kotun za ta yanke. Ahmad S. Aruwa ya ƙara da cewa za su shiga a fafata da su a zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a ranar 26 ga watan Oktoban shekara ta 2024 a nan Kano. Al'umma da sauran tsofin shugabannin ƙasar nan na ci gaba da aikiwa da saƙon taya tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon murna cika shekaru 90 a duniya. A wajen wani taron lakta da aka shirya domin taya tsohon shugaban ƙasar nan murnar zagayowar ranar haihuwarsa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce shekaru 90 ba abin wasa ba ne, a don haka dole ne ga wanya yi murna. Da yake jawabi, mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Abubakar na uku ya ce rayuwar tsohon shugaban da irin gudunmawar da ya bayar abin koyi ne ga baya. Sarkin Musulmi ya ce tsohon shugaban ya yi aiki tukuru domin tabbatar da haɗin kan ƙasar nan. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taya tsohon shugaban ƙasar nan murna cika shekaru 90, da ya bayyana shi a matsayin jajirtacce da ya yi ƙoƙari wajen kasancewa ƙasar nan wuri guda. An haifi Janar Yakubu Jack Gowon, tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya, a ranar 16 ga watan Oktoban 1934. Sanata Orji Uzor Kalu ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da masaniya kan matsalolin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke ciki. A tattaunawarsa da tashar talabijin ta Channels TV a shirin siyasa na Politics Today, ya ce shugaban yana ɗaukar matakan shawo kan lamarin. Ya yi kirarin cewa a wasu lokutan shugaban yakan kewayawa cikin garin Abuja da daddare domin sanin halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. Kalu ya ce shugaban da kansa ya san cewa 'yan Najeriya na cikin wahala da yunwa. Ya kuma ce shugaban ƙasa a wasu lokutan yana amfani da motarsa yana zagayawa don sanin abin da ke faruwa a nan Abuja. Kalu ya bayar da hujjar cewa matsalar tattalin arziki ba a Najeriya kaɗai ba ne, domin kuwa har yanzu ƙasashe da dama na fama da matsin rayuwa tun bayan ɓullar annobar COVID-19. Cewa sa dalilin da ya sa wasu ƙasashen ba za su je matsin tattalin arzikin kamar Najeriya ba shine daidaituwar tattalin arzikin da suke da shi. Ƙungiyar iyayen yaran da aka kama yayin zanga-zangar tsadar rayuwa ta 1 ga watan Agustan wannan shekara a nan jihar Kano ta ce babu adalci a tuhume-tuhumen da ake yi wa matasan. Shugaban ƙungiyar Nura Muhammad Adam ya ce duk da tuhume-tuhumen da gwamnati ta sanya musu na cewa yaran da aka kama ba su aikata abin da ake zargin su da shi ba, Nura Muhammad ya ce za su nemi lauyoyin da za su tsaya musu domin a yi wa yaran su adalci. A yayin gudanar da zanga-zanga 1 ga watan Agusta ne aka kama yaran da laifin ɗaga tutar ƙasar Rasha, wanda gwamnatin ƙasar nan ke ganin ana so a kifar da ita ne. Kamfanin rarraba lantarki na ƙasa TCN ya ce ya shawo kan matsalar da aka fuskanta a safiyar yau Asabar 19 ga watan Oktoban shekara ta 2024, inda wutar lantarkin ta ɗauke a duka faɗin ƙasar baki ɗaya. Wata sanarwa da janar manajan kamfanin Andidi Omba ya fitar ta ce lamarin ya biyo bayan fashewar wata babban na'urar transfoma a tashar lantarkin da ke Jibba a jihar Neja da ƙarfe 8:15 na safe. Sai dai sanarwar ta ce tuni injiniyoyin kamfanin suka shawo kan matsalar tare da dawo da lantarkin a yawancin sassan ƙasar nan. Wannan dai shine karo na uku da lantarkin ke katsewa a ƙasa baki ɗaya cikin mako guda, kuma karo na takwas kenan cikin wannan shekara ta 2024, abin da ya sanya Najeriya ke jefa ayar tambaya kan yadda hukumar ke gudanar da aikinta. Gwamnatin tarayya ta alakanta mace-mace sama da mutum 64,000 da aka samu a shekara ta 2019 da ɗabi'ar bijirewa magani da wasu ƙwayoyin cuta ke yi. Ministan Lafiya Farfesa Muhammad Fati ne ya bayyana haka, inda ya ce lamarin ya faru ne daidai lokacin da kusan kashi 43 na al'ummar Najeriya ba su da wani takamaimai tsarin kula da lafiya. Ministan ya ce binciken da aka gabatar ya nuna matsalar bijirewa magani da cututtuka ke yi. Ministan na wannan jawabin ne ranar Juma'a wurin taron kaddamar da shirin gwamnatin tarayya da zai tsara yadda za a shawo kan yadda cututtuka ke bijirewa magani, wanda a cibiyar hana yaduwar cututtuka da haɗin gwiwar ma'aikatan lafiya suka shirya. Al'umma sun fara nuna damuwa kan yadda motocin da aka sauya su zuwa masu amfani da iskar gas wato CNG ke yin bindiga. Wannan da ya biyo bayan fashewar wata mota a birnin Benin a jihar Edo, wadda ta janyo jikkatar mutane da dama. Ko a watan Mayun da ya gabata da ƙaramin ministan mai Efo ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya domin duba wani haɗari a Ita Oshin a birnin Abeokuta na jihar Ogun, inda wata mota gas ta yi bindiga da kamfanin Gascon Marine Limited har ta yi sanadiyar rasa ran mutum ɗaya. Sannan aka yi asarar dukiya mai yawa. A birnin Fatakwal ɗin jihar Rivers ma wata motar ta yi bindiga kamar yadda ministan ya tabbatar. Wannan lamari dai ya sanya waɗanda ke son mayar da motocin nasu tsarin CNG mai amfani da iskar gas cikin rudani. Cikin wata sanarwa da jami'in shirin CNG na canza motocin zuwa masu amfani da gas Oluwa Bemi ya fitar a jiya Juma'a, ya ce suna sake nazari kan waɗannan haɗura, kuma tuni aka kafa wani kwamitin da zai binciki abin da ya faru. Ya ce hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa za ta ƙirƙiri wani sabon sashi da zai dinga kula da sha'anin motoci masu aiki da gas domin hana ɓata gari lalata tsarin.